شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a cikin shirin Sirrin Ramadan. Shirin Sirrin Ramadan shiri ne da yake kawo muku tattaunawa da mashahuran malaman addinin Musulunci, karatun Alkur'ani mai girma da hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za kuma ku iya bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta da suka hada da Facebook, TikTok da kuma YouTube. Sunana Abu Dalib Muhammad da zan jagoranci gabatar da shirin nake cewa a dakace mu.
فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kamar kullum shirin namu yakan fara ne da karatun Alkur'ani mai girma.
بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب، ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى، الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى، فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان، ذلك تخفيف من ربكم ورحمة، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. صدق الله العظيم.
To madalla, barkanmu da dawowa. Yanzu kuma shirin namu zai tafi kai tsaye zuwa maudu'inmu na yau, inda Malam Tamim Murtada zai yi mana bayani akan hadisan Manzon Allah da suke magana akan azumin watan Ramadan. Akarmakallahu, gare ka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sunana Tamim Murtala Tamim. Zan dan yi mana tunatarwa ne ko zan karanto mana wasu hadisai daga cikin hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suke magana akan Ramadan. Hadisi na farko, Abi Huraira radiyallahu anhu yana cewa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man qama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Duk wanda man sama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda ya azumci watan Ramadan Yana mai kwaɗayin lada, yana mai neman lada, yana mai imani, kuma yana mai kwaɗayin lada a gurin Allah subhanahu wata'ala, to Allah zai gafarta masa zunubansa da ya gabata. Haka har wa Abi Hurairah ya ƙara karɓo wani hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza dakhala shahru Ramadan, idan aka shiga watan Ramadan, futtihat abwabul janna, ana buɗe kofofin aljanna, wa ghulliqat abwabun nar, kuma ana rufe kofofin wuta, wa silsilati shayatin, kuma sannan ana ɗaura shaidanu. Wayannan hadisan suna nuna mana mahimmanci na wannan wata na Ramadan, mu dage da yin ibada a ciki domin shaidanun da ake ɗaurewa da kuma kofofin aljanna da ake buɗewa a cikin wannan wata mai albarka. Har wa yau an karɓo daga hadisi daga shi Abi Huraira yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: man qama lailatul qadar imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda ya tsayi dare na lailatul qadar yana mai neman lada, yana mai imani, kuma yana mai kwaɗayin lada a gurin Allah madaukakin sarki, za a kankare masa zunubansa da ya gabata. Wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana nuna mana falalan sallan dare. Hadisin na nuna mana falalan tsayuwan dare a cikin watan Ramadan. Kenan duk wanda ya tsayuwan dare a cikin watan Ramadan, Allah subhanahu wata'ala ya ce zai gafarta masa na zunubansa da ya gabata. Ya kamata mu kasance masu kwaɗayin lada, masu nema daga gurin Allah maɗaukakin sarki. Kuma sannan idan za mu yi, mu don Allah. Shi karan kanshi azumin, shi karan kanshi sallan, shi karan kanshi watan Ramadan din da za mu yi azumin, mu yi don Allah, tsayuwan daren ma mu yi don Allah, saboda babu abin da ya kai yi abu don Allah lada. In baka yi don Allah ba, babu lada a ciki. Kuma har wayo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, hadisin Ummu Salma radiyallahu anha take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan watan Ramadan ya shigo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan watan Ramadan ya shigo, mutane ana so a dinga yawan yin sadaka, ana so a dinga yawan yin ibada, yawan yin istighfari, yawan yin hamdala, yawan yin hailala, duk wasu ayyuka na aikin alkhairi ana so a dinga yin su saboda ana riɓanya ladan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ana riɓanya ladan a watan Ramadan. To mu kasance masu kwaɗayin wayannan ayyukan, saboda su ayyukan su za su kai mu aljanna. Ta iya yiwuwa daga wannan Ramadan din wani ba za a rayu da shi zuwa wani Ramadan ba, daga wannan shi kenan Allah zai ɗau rayuwar shi. To ka yi amfani da wannan wata, ka yi aikin da baka taɓa yi ba a sauran Ramadan din, saboda baka san yaushe ba ne Allah zai ɗauki ranka. Ta iya yiwuwa wannan ne na ƙarshe. Ka raya tun daga daren farko har zuwa daren 29, in ma 30 ne har zuwa daren 30. Ko da yaushe ka kasance cikin ibada, kasance cikin karatun Alkur'ani, ka kasance cikin istighfari, kasance cikin duk wasu ayyuka na alkhairi. Kai hatta mutum ka haɗu da shi ka taimake shi anya a watan Ramadan, ladan shi daban ne. Hatta magana kyakkyawa ladan shi daban ne a watan Ramadan. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana kuma ya kwadaitar da mu akai mu kasance masu aikata aikin alkhairi a cikin wannan wata. Faɗan Allah ne subhanahu wata'ala yake cewa: ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Wannan azumin farilla ne. Akwai azumi da yawa na nafila, amma wannan azumin farilla ne. Kuma haka Allah subhanahu wata'ala yake cewa dukkan ayyuka na bawa nashi ne, amma banda azumi. Azumi Allah ya ce as-siyamu li ko as-sawmu li, azumi nawa ne kuma ni nake ba da sakamako a kansa. Allah subhanahu wataala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya azumi, duk wanda ya azumi, to kamshin bakin shi yafi kamshin turaren almiski. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai azumi kamshin bakin shi yafi kamshin turaren almiski. Saboda haka ina jan hankalinmu da mu dage a wannan wata, mu dage da ayyuka saboda Allah, kuma mu kwaɗayin lada don neman yarda a gurin Allah da neman lada a gurin Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
So madalla, barkanmu da dawowa. Yanzu kuma za mu karɓi wannan sako, idan mun dawo shirin zai ci gaba.
Mai girma shugaban hukumar kula da sararin samaniyar Najeriya, ɗan Majan Gwandu kuma Gamjin Kabi, wato Injiniya Faruk Ahmad, yana miƙa saƙon taya murna da gaisuwar shiga ibadar azumin watan Ramadan mai albarka ga mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, tare da fatan Allah ya bashi ikon ci gaba da jagoranci na gari cikin adalci da tsoron Allah. Haka zalika yana miƙa gaisuwa ta musamman ga mai martaba sarkin Gwandu, Alhaji Ilyas Muhammad Bashar, da mai martaba sarkin Argungu, Alhaji Muhammad Sama'ila Mera, da mai martaba sarkin Yawuri, Dr. Zayyani Abdullahi, mai martaba sarkin Zoro, Muhammad Mika'il Sanusi Goma na uku. Injiniya Faruk Ahmad ya yi addu'ar Allah ya karɓi ibadunmu ya kuma ba mu zaman lafiya da samun ci gaba mai ɗorewa a jihar Kebbi da ƙasa baki ɗaya. Mai girma ɗan Majan Gwandu ya kuma buƙaci al'ummar musulmai da su yi amfani da watan Ramadan mai alfarma wajen ƙara haɗa kai, taimakon juna da kuma yin addu'o'in samun zaman lafiya da ci gaban ƙasa. Da fatan Allah ya maimaita mana watan Ramadan cikin ƙoshin lafiya. Amin. Wannan saƙo ne daga jagoran ƙungiyar TKG a jihar Kaduna, Honorable Anthony Dio Zoro.
Yanzu kuma za mu bi ɗaliban makarantar Hayatuddin Islam da ke Malali, Kaduna, inda za su karanto mana kaɗan daga cikin hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɗalibai, gare ku.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Sunana Abdulwahab Sani.
Hinda Sahibuddin Jibo.
Al-hadisu sadis.
Hadisi na shida.
An Abi Hurairah radiyallahu anhu.
An karɓo daga Abi Hurairah, Allah ya ƙara masa yarda.
Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam.
Lallai manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi.
Qala.
Ya ce.
Yusallimu rakibu ala al-mashi.
Wanda yake kan abin hawa zai yi ma wanda yake tafiya sallama.
Wal mashi ala al-qa'idi.
Wanda yake tafiya zai yi ma wanda yake zaune sallama.
Wal qalil ala al-kasiri.
Ɗan kaɗan za su yi ma masu yawa sallama.
Muttafaqun alaihi.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi.
Wa fi riwayatil Bukhari.
A wata ruwaya ta Bukhari.
Was-sagiru ala al-kabir.
Ɗan ƙarami zai yi wa babba sallama.
Al-hadisu sabiq.
A hadisi na bakwai.
An Huzaifah radiyallahu anhu.
An karɓo daga Huzaifa, Allah ya ƙara masa yarda.
Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam.
Manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi.
La
Ya ce.
La yadkhulul jannata namam.
Mai annamimanci ba zai shiga aljanna ba.
Muttafaqun alaihi.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi.
Al-hadisu sami.
Hadisi na takwas.
An Abi Huzaifah radiyallahu anhu.
An karɓo daga Abi Huzaifa, Allah ya ƙara masa yarda.
Anna nabiyya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam.
Lallai manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi.
Qala.
Ya ce.
Iyyakum wal hasad.
Ka shaidin ku da hassada.
Fa innal hasada.
Lallai ita hassada.
Ya'kulu al hasanat.
Tana cinye kyawawan ayyuka.
Kama ta'kulu nar al haɗab.
Kamar yadda wuta ke cin ice.
Aw qala al ushur.
Ko kuma karmami.
Rawahu Abu Dawud.
Abu Dawud ne ya rawaito shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Madalla ɗalibai, Allah ya saka da alkhairi. Ɗaliban makarantar Hayatuddin Islam kenan da suka karanto mana kaɗan daga cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To masu kallon mu da saurare, duka duka a nan shirin namu na Sirrin Ramadan na yau ya zo ƙarshe. A madadin kafar YCMC News, ni Abu Dalib Muhammad da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. Wassalam.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر،